Alhamdulillah, a kamfanin Anzali Production kenan, kamfanin shirya fina-finai na ƙasar Nijar. Amma kuma in maku ƙarin bayani, ba shi bane babba. Akwai kamfani da ake ce ma Arkan Sauyi a Nijar, wanda ke shine duk wani ɗan Nijar da ke harkar entertainment ko waƙoƙi ko fina-finai yana cikin wannan harka. To amma wannan kuma kamfani ne na wani bawan Allah mai ƙoƙari, mai kishin ƙasa da ake ce ma Jafaru Anzali. Shi kuma wancan kamfani shine wanda Ogami take gwagwarmayar jagoranta da sauran 'yan uwa population. To kiran da zan yi ma 'yan ƙasata shine can muna kira mu rinƙa ƙoƙarin sauraron namu waƙoƙi na gida. Har wasu suna kafa hujja da cewa ai wasu mawaƙan namu ne sun maƙale ma Faransai, sun dage kaza kaza kaza. Ni kuma ina kira tun ba baya ba, ina cewa mu dage dama mu rinƙa ƙoƙarin kishin namu waƙoƙinmu na Hausa, Zabarmanci, Hilatanci, Buzanci duka. Duk wanda mutum yake ganin zai shahara a cikinsu, ya rinƙa ƙoƙarin yi da yarukan gida. Idan ya shahara a cikin ƙasa ya yi daraja, in ya so yana iya raba harshen shi biyu don ya nemi ɗaukaka, ya zama monde gabaki ɗaya in haka yake so. Ba damuwa bane. Kuma sannan 'yan rafa ɗinmu ya kamata su riƙa saita kalamai wajen waƙe-waƙensu. To alhamdulillah, duk ba wannan ba dai ya fi zama mai muhimmanci in yi ma 'yan uwana bayani. Alhamdulillah, wannan fim da kuke kallo mai suna Dogaro da Kai, wanda kamfanin Jafaru Anzali Production ya yi, fim ne wanda yake nuna kishin ƙasa da kuma ƙoƙarin zaburar da masu kuɗaɗenmu da ma gwamnati da ma ma'aikatan gwamnati. Menene nake nufi da haka? Za ku ga a ciki akwai masu kuɗaɗe a cikin fim ɗin waɗanda ake nihin cewa su masu kuɗi ne, amma kuma ana nuna masu cewa su rinƙa samar da kamfanoni, suna zaburar da masu kuɗaɗen wanda suke a zahiri su rinƙa ƙoƙarin samar da kamfanoni, saboda muna da masu kuɗi sosai a Nijar, amma kowa ka gani kuɗin shi sai ka ji wani ma sai ka ji an ce ai compte bloqué gare shi. A compte bloqué gare shi kai nake cewa. Ya tara kuɗi suna da yawa, amma kuma baya juya su balle su amfani 'yan ƙasa. Shi yasa wani lokaci kullum nake cewa da mai miliyan 10 wanda yake ɗaukan matasa wasu ayyuka ko harkar noman gona ko harkar buɗe wani kamfani da mai miliyan 100, mai miliyan 10 nan ya fi mai miliyan 100 amfani da wanda za ka je ka aje miliyoyi. To akwai mutanen waɗanda kawai sun saba aje kuɗaɗe banki. Kuma kowa ya sani, ba wai gwamnati ba kaɗai ce ke da alhakin kai ƙasa gaba. Irin waɗannan masu kuɗaɗen da muke da su suna ta ajiye kuɗaɗe ga banki. Su suke ajiye kuɗaɗen wanda ya kamata a juya cikin ƙasa, 'yan ƙasa su ji daɗin rayuwa. Amma ina? Tunda in an buɗe kamfanoni an ci gaba, ƙasa za ta ɗaukaka, al'umma za su ji daɗin rayuwa. Kun ga wannan, masha Allah, to suna irin kira ne ga irin mutanenmu. Kun ga ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, suna ƙoƙarin kushe talakawa, na ƙoƙarin kushe gwamnatin da take mulki a cikin fim ɗin. Kuna ganewa? Sannan baya ga haka, a su kuma gwamnatocin suna ganin cewa suna kaza. A ƙarshe dai su gwamnatin suna gane kurakuransu na cikin fim ɗin, suna yin nadama. To kun ga shi ma wani abu ne waɗanda ake zaburar da al'umma masu mulke-mulke a cikin biro-biro na ƙasa dai haka, don su gane cewa fa al'umma ta riga ta san me take. Kuma wai ni ko na ce don su gane cewa, don su rinƙa gane cewa adalci shi yake samar da komai, kuma shi yake samar da ci gaba mai ɗorewa, zalunci kuma baya kaiwa ko ina. Kun ga ma'ana ta biyu kenan. Ma'ana ta uku, suna nuna mu haso namu, mu dogara da kai. Babu abin dogaro sai Allah a duniya. In kuma ka ce ɗan adam, to kar ka dogara da ɗan adam ɗin wani waje, ka dogara da naka ta fannin shahara ko ta fannin wani abu da za ka yi alfahari da shi ko tunƙaho. Mun saba gayyato mutane daga ƙasashe maƙwabta iri daban-daban, har da ma na gwarawa. Dan ba zan manta ba, akwai lokacin da aka gayyato wata mawaƙiya daga Mali, a Sangare. Wai aka ce shiga wurin Palais des Congrès da za ta yi wasa wai 50 000, 50 000. Na ce yanzu da a ce ɗan Nijar ne aka ce zai zo ya yi wasa, aka ce a bada 5 000, 5 000, 'yan Nijeriya da dama ne za ka ji suna maganganu waɗanda dai sai godiya. To ya kamata mu gane babu yanda za a yi ka dafa ma wani ya shahara ka yi alfahari da shi. Babu yanda za a yi ka taimaki kariyar wani na waje ka ce za ka yi tunƙaho da shi. Ɗan ƙasarka idan kana ganin bai ƙware ba ne, to tallafa mashi ake. Idan ya yi ɗaya ya yi biyu, na tabbata zuwa na uku sai ka ga shahara ta hito. To balle kuna kallo tun a karan da ma ba a dafa masu, saboda mutanen mu ba sa dafa masu, population ɗin mu ba a dafa masu, amma kuna kallon irin jajircewar da suke yi, su dai su ga cewa sun daɗaɗa mana mu Nijeriyan mun ci gaba ta fannoni daban-daban. Saboda menene ci gaba? A ci gaban irin wannan zamanin, duk ƙasar da take ba ta da artist, ba ta da 'yan fina-finai. Saboda kuna kallo har gasa ake shiryawa na FESPACO, na wasan 'yan abun nan. Wasanni dai iri-iri na duniya, waɗanda kuma duk waɗannan wasannin kun ga al'adu ne waɗanda ba za a iya barin su ba, kuma kuna kallo duk addinin mu yayi hani, amma abubuwa ne waɗanda ba za a iya bari ba. Kuma duk ƙasar da ba ta yi, Za ku ga ƙasa take, sunanta ba ma a jin shi a duniya. To za ku ga a fannin taekwondo, a fannin guje-guje, a fannin balo, alhamdulillah 'yan wasanmu suna ƙoƙari. Waɗannan kuma da suke fina-finai su ma suna ƙoƙari. To ya kamata mu ci gaba da ƙwarara masu gwiwa da ƙoƙarin bibiyar su a kahohin sadarwa, musamman YouTube. Kuna bibiyar wasu shahika 'yan ƙasa ta matasa, kuna masu liking da commentaire da sauran abubuwa, kuna masu bi. To ku sani fa suna samun kuɗaɗe da ku. To me zai hana 'yan ƙasar kuma? Dole na san babu yanda za a ce mutum ya yi wani abu nashi na kanshi shi kaɗai baya amfanuwa da na wani waje. To ya kasance dai ka rinjaye a kan naka don naka ya kai gaba, saboda na tabbata kowane ɗan Nijar muna da kishi. Muna da kishin son mu ga duk inda ɗan Nijar yake ya jawo tutar Nijar na kaɗawa a sararin samaniya. Iska na kaɗa ta. To Nigerian yana jin daɗi ya ga Orange Black Ever ɗin nan na kaɗawa. To ta hanyar da kake so ka ga ta kowane fanni, to kowane fanni fa ana buƙatar ko gudunmuwarka ta baki, ko gudunmuwarka ta kallo, ko gudunmuwarka ta wasu abubuwa. Musamman matasanmu, akwai matasa masu kuɗaɗe sosai waɗanda suna iya ba dafa ma ire-iren waɗannan mutanen, amma ba sa ƙoƙari su dafa musu. Kuma suna buƙatar, saboda na tabbata masu irin wannan fasahar, waɗannan mutanen namu da suke wannan harkokin fina-finai, wallahi inda za a rinƙa dafa musu fiye da tsammani, na rantse da Allah abin da za su yi sai ya yi haka ci gaba sosai. Saboda za ku ga in kuka wannan fim ɗin ya hito, fim ne mai ma'ana, yana nan tahe ba da daɗewa ba. Kuma akwai wani fim ɗin da ita ƙungiyar fina-finan Nijar gabaki ɗaya take shiryawa, wanda shi ma ake ce ma Arkan Sauyi a Nijar. Shi ma nan ba da jimawa ba za ya hito, kuma za a rinƙa saka shi a cikin tele-tele na Nijar. Shi ma wannan haka, kuma za a saka shi a YouTube. To kuma fina-finai ne duk waɗanda suke ta'allakantuwa da cewa mu dogara da kanmu, mu ƙaunaci namu, kuma a ɗan ƙoɗiyar gida ba shi gudu, in ji Hausawa. Ba ka zuwa ka kai ka abun nan ka ɗaukaka wani, ga naka yana ƙoƙari don ya ga ya yi ma, kai ba ka yi masa wata rana da za ka sa ya shahara ko ya ci gaba ba. Ni a tunanina yau ɗan ƙasata ko da ba zan amfana da wani shaharar shi ba, ko da ba zan amfana da wani ci gabansa ba, na tabbata cewa zan amfanu da dalilinsa wataran cikin al'ummar duniya ko na Afirka ko na duniya zai sa dirafan Nijeriya ya rinƙa kaɗawa. To ni a matsayina na Nazifi Salisu ɗan kishin ƙasa, hakan kawai ya biya ni, kuma hakan na biya na. Masha Allah. Zan sakar muku bidiyo a gaba ku ji yanda tallan yake, ku ji abubuwan da suke faɗa, za ku gane cewa wannan fim ɗin fim ne mai zahi da ɗumi-ɗumin shi idan Allah ya sa ya hito. ‘Yan uwana, mu dage mu rinƙa goyon bayan namu. Allah ya sa mu dace. Don haka ‘yan uwana matasa, mu motsa, kamar yadda na sha faɗa cewa su waɗannan harkokin wa abubuwa ne waɗanda dole sai an tafi da su a wannan zamanin. Saboda hatta malamai, ɗaliban ilimi, kowa duk yana kallon waɗannan abubuwan ko saurare. To abu ne wanda ya zame mana jini, har ma mutane wani lokaci in suna kallo ko suna saurare ba sa cewa ba daidai ba ne. Saboda duniyar ta zo yanayi ne dole duk yanda zamani ya zo a tahi da shi. To mu rinƙa tahiya da zamani. In za ka so na waje ɗaya, to ka tabbata a cikin gida kana ƙoƙarin son na cikin gida kamar guda biyu ko uku. Ka ga dai ka nuna difference kuwa. Eh mana. Wannan shi ne ya kamata. Saboda ni a tunanina duk wanda yake ƙoƙarin ya yi wani abu don ƙasa, to idan fa aka dafa mashi, idan ya yi ɗaya kuna ganin cewa bai goge ba. Na biyu wallahi za ku ga ya goge fiye da tsammani. Da haka ne muka shaharar da wasu wurare. Kamar yadda na misalta muku har da wasu ƙasashen gwarawa da ke zuwa wajenmu, kun sani. Da haka ne muka shahara da su, mu kuma kullum mun ƙi ƙoƙarin mu shahara, ba kuma a gayyata mu, saboda me? Mu muke ɗaukaka wasu, amma mu mun ƙi ƙoƙarin mu ɗaukaka namu. Ta ya za a yi haka ta ci gaba? Kuma ku gane, yau idan ɗan Nijar yana wani abu ko fim ko waƙa, idan ka bashi jikka guda, misali a ce jikka guda kawai ka bashi, kar ka manta cikin Nijar zai kashe ta, kuma cikin Nijar za ta yi yawo. Idan ka ba ɗan waje, waje zai kwashe ta ya tafi da ita. Shi kuma ɗan ƙasa ka bashi arzikin cikin ƙasa dai zai ci gaba da yawo yana ƙara haɓaka. To shine wanda ake ce ma economic.
Gwagwarmaya.
To kun gani kenan, kuma ina misali ne da jaka, na san irin maƙudan kuɗaɗen da muke hiddawa waje, Allah ne kaɗai ya san adadin su. Allah sa ƴan uwana su gane kiran da nake masu, mu ƙaunaci namu, ko da ko a naka sai naka. Yawwa. Assalamu alaikum.
Duk duniyan nan waye wata tsiya? Ce min talaka. To an maida shi ba bakin komai ba.
Ya kamata talakawa su gode mana mu wakilan al'umma.
Wallahi ƙarya ce.
Babu wata ƙasa ta duniya da za ta ci gaba ba tare da gina kamfanoni ba.
Ni manufata shine in kafa kamfani a ƙasata, in taimaki al'ummar da muke rayuwa tare da su. Wannan shine manufata.
Ita wannan gwamnati mu ne fa muka kafa ta.
Kana iya mana hanya mu ga shugaban ƙasa ko ba ka iya? Kawai abin da muke so.
Kuma kai ka yi kowa sanin cewa akwai demokaradiyya, ana mulkin demokaradiyya a cikin ƙasar nan.
Wai kaga wannan ministan ɗin? Kai garin suwa da garin mu kusa da kusa ne tak tak. Sai ku yi haƙuri wallahi, yanzu harka ce an tsuke bakin abu.
A tsuke da ita.
Ni fa a fahimta ta, son dai ake a karya mu a ga bayan mu.